Tashar Kundin Shahara.
Hakika a tarihin siyasar Najeriya, duk wanda ya san Rabi'u Musa Kwankwaso to tabbas ya san Abdullahi Umar Ganduje, domin kuwa alaƙar waɗannan mutane guda biyu ba sabuwa ba ce.
Ina kuke al'umma a ƙasar?
Ko a wannan hoto za ku tabbatar da abin nan da muka faɗa, domin ko ga Ganduje nan a gefe da bilin riga, inda Kwankwaso yake a tsakiya da farar riga da gilashi a idanunsa.
Hausa. Ina maza mata a jihar.
Hakika Kwankwaso da Ganduje sun taso da zumunci mai ƙarfi a tsakaninsu, sannan kuma sun yi wa junansu halacci a rayuwa.
Ilimi ne ake zama komai. In babu karatu ba ka zama komai.
To sai dai kamar yadda masana suke yawan faɗa cewa idan ka ga mutane suna zumunci kuma suna amfanar da junansu, to sai an samu wasu mutane masu siffar shaiɗanu sun shiga sun datse wannan zumunci.
Komai. Ba ka zama jagora sai ka yi karatu. Makaranta tushen zama komai. Ba ka zama mai mulki.
Kuma su irin waɗannan shaiɗanu suna da wata baiwa ta musamman a cikin jikinsu, inda sun ƙware sosai wajen shirya magana. Kuma a cikin maganganunsu sukan gwamutsa ƙarya da gaskiya, wanda hakan yake sakawa a saurin yadda da su, domin za a ɗauka duk abin da suke faɗa gaskiya ne.
Duk wanda ya yi ilimi ya huta don wata rana.
To hakika Kwankwaso da Ganduje sun haɗu da sharrin irin waɗannan shaiɗanu, kuma shaiɗanun sun yi nasara akan tabbatar da datse tsohon zumuncin da suka ɗauki tsawon lokaci suna ginawa. Wannan hoto da kuke kallo shi kanshi yana da tashi ma'anar idan kuka lura da fuskokin waɗannan mutane guda biyu, wato Kwankwaso da Ganduje.
Wanda ya yi shi bai zamo rago ba.
Tun bayan rabuwar Kwankwaso da Ganduje sai suka tsinci kansu a cikin matsananciyar adawar siyasa, wanda Kwankwason yake ganin Ganduje ya yi musu maguɗi a zaɓen gwamna da ya gabata a Kano, inda Gandujen ya kada ɗan takarar Kwankwason wanda shine Abba Kabir Yusuf, wanda ake kira Abba Gida Gida.
Ƙasar Hausa. Bar zaman banza mu yi karatu mu ilimi.
Kuma Kwankwason yana ganin Ganduje ya amfani da ƙarfin mulki ne kawai, kasancewar shine gwamna mai ci a lokacin da aka yi zaɓen, inda ya fito takarar ne domin neman zarcewa.
Ƙasar Hausa mi ilimi duk wanda ya yi shi bai zamo
To yanzu dai a taƙaice Kwankwason ya fito cikin fushi ya yi wata magana, inda yake cewa zaɓe mai zuwa sunan shi ko a mutu ko a rai, inda ya ce ba za su yadda a ƙara yi musu maguɗi ba.
Ya yi shi bai zamo rago ba. Ina takaicin taɓarɓare.
To daga baya ne kuma sai muka ga mai magana da yawun Ganduje, wato Abdullahi Abbas, wanda ake kira ɗan sarki, ya fito ya mayarwa da Kwankwason martani akan wannan magana.
An ƙasar Arewa su a tushen yamana.
Wanda wannan abu kuma babu abin da zai haifar face ƙara rura wutar adawar da ke tsakanin mutane biyun. Kafin ku ga martanin ɗan sarki, bari mu fara sa muku maganar Kwankwason tukunna.
Yanzu sun sha giyan mulki. Shi gani yake ma fa ba zai ban mulki ba. Sai a tuna yanzu 2023 saura shekara ba iyaka. Su ba a tunaninsu duk da wannan laifin da suke yi za su je su haɗa kai da INEC 2023, su haɗa kai da masu ɗamara, su haɗa kai da sauran shugabanni, a zo a sake mana inconclusive, sai mu ƙyale su. 2023 kalanta daban ce. Idan da wani abu da siyasa da 'yan siyasa suke cewa ko a mutu ko a rai, ita ce 2023. Ina sa rai matan Allah ya kai mu lafiya si tanajin majanyi, si tanajin taɓarya, si tanajin zuciya. Wa'annan mutanen 'yan ƙalilan ko dai su bari a yi dimokuraɗiyya a jihar Kano ko kuma su da na sani.
Wata rana ya zo gurin.
Alhamdulillah. Idan maye ya manta, eh? To muna so mu gaya wa Rabi'u Musa Kwankwaso abin da ya yi a Kano, ya ce an yanka fili, an yanka, mu fili muka yanka, shi gidajen ya rinka sacewa na gwamnati gaba ɗaya ya bai su. Duk gidan da yake na gwamnatin Kano ne lokacin Rabi'u Kwankwaso an kwashe shi an yabe shi. Kuma ina so idan Rabi'u Kwankwaso ya isa ko ɗan takararsa Abba ko mataimakin Abba Kwamarin su gaya mana gidan da suke ciki yanzu ba gidan gwamnati ba ne suka siye a kuɗi na banza suka ɗauka suka shiga. Ƙarya suke yi, zancen banza ne.
A kuɗi ɗan ƙanƙani. Sai ya ka muna gaya masa in yana tun ba ma kallonsa, muna kallonsa, mun san abin da aka yi. Kuma ya ce maganar zaɓe ko a mutu ko a rai, to a mutu mana, a mutu muris, Allah ya kai mu lokacin. Allah ya tsine wanda ba su fitowa. Saboda haka wanda yake zaton shi ya karaya, musamman 'yan birni, 'yan birni ba mu ji daɗin abin da ya faru ba. Wanda ya san wannan karan ba zai iya cin uwan ɗan Kwankwasiya a wajen zaɓe, ya sauka ya tafiyarsa. Kar ka ɓata mana lokaci. Wannan zaɓen ba mutunci, ba sanin ya kamata. Duk wanda ya mana rashin mutunci za mu yi masa rashin mutunci, za mu ci uwarsa da adawa. Shi ɗan Kwankwasiya ba abin da ya sani banda ka ba shi kashi ka ci uwarsa. Ba ga mai girma gwamna, muna tabbatar maka a madadin 'yan jam'iyya ko shugabannin jam'iyya 'yan birni, abin da ya faru ya faru, an sha mu mun warke. Za ka ga yadda za a yi a filin zaɓe. Mu ma 'yan birni ne kamar kowa, ba mai kuma zare mana ido, ba mai kuma zuwa ya mana waso su. Haka ne? Kun yadda? Ba za kuma ba mu kunya ba? Ba ku da 'yan ƙauye su kuma mana ba ba? Ba za ku suka mana habaici ba? To mai girma gwamna kaji. Ko mai girma gwamna, muna godiya yadda aka fidda 'yan takarkaru na ƙananan hukumomi. Kaji Kano ta yi shiru, Kano ta yi lafiya, kowa ya karɓi wani abu mai girma gwamna. Don haka mun gode maka ƙwarai yadda aka fidda 'yan takarkaru. Kuma yadda ka fito ka ce a je a auna kowa mai girma gwamna, mun gode. Ka ce a je a auna ko akwai ɗan ƙwaya a kansila ko ciyaman. Wannan abu ne mai kyau, ya kamata a samu mutane masu daraja, masu mutunci. Domin mun san kwamishinonin kama ka kai su an auna su mai girma gwamna. A famunan sakatarori ka kai su an auna su mai girma gwamna. To mai girma gwamna, muna roƙonka wannan karan nan da wata 6 in za a yi zaɓe mai girma gwamna, an zaɓi shugabanni na mazaɓu da na ƙananan hukumomi da na za ka kai kowa a auna shi, domin ba ma so a samu ɗan ƙwaya a cikin shugabanni. Ina fata mai girma gwamna za a yi haka. Kuma mai girma gwamna, ina roƙo yadda ka auna ciyamomi, ka auna kwamishinoni, duk wanda ka bai mukamin gwamnati ko DG ko Director General ko mai ko ciyaman na wani abu, a auna su, domin muna ganin ana kitso da kwarkwata, muna ganin 'yan ƙwaya a cikin tsarin nan. Kaga mutum yana zara idanu, yana hattan ɗan baki, wannan ɗan ƙwaya ne a fili. Mai girma gwamna, ya kamata ka bincika, ba za mu bar gwamnatin nan a saka 'yan ƙwaya ba. Ya kamata kamar kumba kamar katinta. Mai girma gwamna, ɗan ƙwaya ya tafi wajen shugaban su ɗan ƙwaya mai zara idanu. Bai kamata mai zara idanu suna tare da kai mai girma gwamna. Don haka ina tabbatar maka za mu koma a bincika duk wanda ka bai mukami sai mun duba shi. Ba za mu kuma yarda da 'yan ƙwaya, 'yan mangari mangau, mutum ya yi mankas ya zagi minista, ya zagi gwamna, ya zagi shugaban ƙasa, ya zagi shugaban jam'iyya. Wannan ba za ta saku ba. Mai girma gwamna, dole a yi gyara, ba za mu yi da irin wannan ba. Mai girma gwamna, mun gode ƙwarai da gaske, kuma muna tabbatar maka wa'annan mutane za a samu biyayya 100% mai girma gwamna. Ba za a samu cin amana ba. Wa'annan in ka ce ma a rabu da jam'iyyar, ina tabbatar maka za mu rabu da ita. Mu kai muke bi, ba APC muke bi mai girma gwamna, ba ruwanmu da wani APC. In ka ce yau a tattali da ita za mu ta ci. Ba haka mai girma gwamna, ina tabbatar maka muna tare da kai 100%. Muna goyon bayan tsari da ake tafiya, yadda ake riƙe jam'iyya da yadda ake taimakon 'yan jam'iyya. Shi ne ya rage kawai a garo abin nan indararo da yake, abin da ake tare na indararo in ya saka mai girma gwamna ya tafi, ya tafi, ya tafi can ƙasa wajen 'yan jam'iyya, su ma su kwashi roman demokaradiyya mai girma gwamna. Abin da ya rage mana shine a tafi ƙasa a taimaki wa'annan mutane, a taimaka wa 'yan jam'iyya mai girma gwamna. Abin da ya rage kenan. Mu shugabanni alhamdulillah ana samun ɗan abin da muke samu gwargwadon hali. Mun san Da ƙasar take ciki, mun san halin da tattalin arziki yake ciki, mun san irin ƙoƙarin da kake na biyan albashi da kuma a cikin mu ma shugabannin jam'iyya dan san mana wani abu, duk mun san irin wannan wahalar. Amma muna so a kuma kallon ƙasa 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 can, mai girma gwamna, a taimaki mutane a can ƙasa, a buɗe a ƙara taimakon mutane, mai girma gwamna.
To a nan kuma ɗan sarkin zai ja hankali akan cutar corona, inda zai yi kira da a ringa amfani da takunkumi.
Kuma ya kamata, kamar yadda aka sani, wannan abin corona ɗin nan da gaske ne, don Allah shugabanni.
Sai dai kuma ya abin da Bahaushe yake cewa mai dokar bacci ya bige da gyangyaɗi, domin idan kuka kalli hancinsa, wato gurin da ake sa takunkumin, za ku fahimci amsar wannan magana.
A ringa sakawa. In mutum zai shigo musamman birni, ya kamata ka sako takunkumin ka, kar ka zo ka kwasa a birni ka kai wa 'yan uwanka da 'yan garinku. Kada ɗauka abin nan wasa ne. Yana da muhimmanci wannan takunkumin a ringa ƙoƙari in za a shiga taro ko za a shiga kasuwa ko za a zo birni a saka takunkumin nan a ringa amfani da shi. Wannan yana da muhimmanci ƙwarai kuma zai taimaka mana. Za ka mai girma gwamna, a madadin 'yan uwana da kace mu ci gaba, muna gode maka ƙwarai da gaske. Kuma wa'anda suka yi kuka lokacin da aka ce an cire ku, to ko kukan jini mai mutum zai yi kwalilansa gashi kun dawo. Kuma duk wanda ya iskanci a yi masa iskanci, duk wanda ya rashin mutunci a yi masa rashin mutunci, duk wanda ya yi mutunci a yi masa mutunci. Wannan ya nuna cewa a tsaye muke, abin da muke mun gamsu da gaske ne, daidai ne. Kuma duk wanda bai raga wa jam'iyya ba, bai raga wa gwamna ba, kan ku raga ma ko ɗan gidan uban waye, ba mu ba shi ko waye. Kuma da yanzu wanda ya shiga rediyo ya zage ku, yan midiya ɗin, abin da kuke ni ba na jin ya ishe ni da masu rubutu. Kowa ya zagi ubanka, ka zagi uwarsa, ka zagi ubansa, ka zagi kakansa, ka zagi tattaɓa kunnensa. Yau dai ban ce gobe ba, ku ne da Kano, ko Allah bai Najeriya, ko ke da iko ku ci uwarsa, ba abin da za kun zagi banza, kun ɗauki banza, ba abin da za a yi. Wani ma ya rawa? To tun da baya a tsoron a mutu, Allah kai mu ranar da za a mutu, a mutu mu gani. Kuma ƙarya ce, mu da shi mun san shi kuri ne. Ba zai fito zaɓe ba, ɗansa ba zai fito zaɓe ba, ya kai 'ya'yansa Dubai, ya kai 'ya'yansa ina ne, ya ɓoye su. Amma zo na ƙarya wani a mutu, a mutu a ina? Ka fito da 'ya'yanka, ka fito mu mutu. Mu da 'ya'yanmu da mu ake yin siyasan nan. Kai ma ka fito in ka isa. Kuna ganin 'ya'yan gwamna an mun tafi yawo, gashi kuna ganin su, da su ake yawon siyasan nan. Amma shi 'ya'yan ya sa kansu Dubai saboda bugaggu ne irinsa. Wanda ba za mu yi da wannan ba, kana cewa kuma a mutu a Kano, to a zo a mutu mana, Allah tsina wanda ya fasa mutuwa sai me? Ana mutuwa ajali bai yi wani sai me? Ko zaɓe irin zaɓen gama za mu, ko ana so ko ba a so, ko ana so ko ba a so, irin zaɓen gama za mu ringa a jihar Kano da Najeriya.
Tunda yara
Ku danna subscribe a tashar Kundin Shahara. Mun gode.
samu tarbiyya ga iyaye.